Maƙiya Dr. Idris Abdulaziz Bauchi suna fakewa da farfaganda guda biyu domin ɓata masa suna, gami da ƙoƙarin cusa ƙiyarsa a zuciyar jahilai. Abu na farko, fatawar da ya yi game da neman taimako, inda ya ce abin da ya shafi Allah, wanda Allah kaɗai ke iya yi, wanda Allah bai ba abin halitta damar yayi ba, baya neman taimakon kowa ciki ko da daga annabi ne, saboda Allah bai ba wa annaba iko cikin wannan abin ba. Wanda wannan ma'anarsa shine haƙiƙanin girmama Allah subhanahu wata'ala, tare da tabbatar da cewa yana neman taimakon manzon Allah cikin abin da Allah ya ba manzon Allah iko, shine ceto ranar gobe alkiyama. Maganarsa akan cewa baya son ceton kowa ko da na iyayensa ne sai na manzon Allah, magana ce shahararriya da aka fito da ita a 'yan kwanakin nan. Propaganda ta biyu da ake yada shine batun iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai baya son su saboda ya dogara da wani hadisi wanda malamai da dama har da su Alqadi Iyad mai littafin Ashafa yana kan wannan fahimtar game da hadisin, irin fahimtar da da yawa daga cikin malaman sunna suka yi, wato hadisin abi wa abuka finnar. Sai dai a cewar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, yana mai rantsuwa baya kin iyayen manzon Allah, in yana ƙaunar su shiga wutar jahannama, yana ƙaunar su shiga wuta, to Allah ya masa kaza da kaza. Irin rantsuwar da bai saba yin irin ta ba, bai yi ta nan komai ba sai dan ya tabbatarwa da magautansa shi fa ba makiyin annabi ba ne, ba makiyin iyayensa ba ne. Yana tafiya ne a bayan dalili, yana ƙoƙarin darata maganar annabi ne kada a ƙaryata daidai da fahimtar da ya mata. Ko mu da muka saba masa cikin matsalar iyayen annabi, sabawa ne akan tawilin hadisin ba akan lafazin hadisin ba, a lura da wannan. Wani takaitaccen bidiyo da aka yanko bayan rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah masa rahama, ya tabbatar da hakan, wanda yana da kyau a kalle shi a kuma yaɗa shi domin tabbatarwa da jahilai cewa abin da ake dora su a kai game da Dr. Idris ƙarya yake ne kawai, ana ƙoƙarin a hana su su fahimci gaskiyar da yake karantarwa ne. Muna roƙon Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa. Bari mu saurari wannan takaitaccen bidiyo.
Wallahi kaji na yi rantsuwa, idan ina son ɗaya daga cikin ma'aifin manzon Allah ya tafi wuta, kar Allah ya ban aljanna, kar Allah ya ban duk abin da nake so. In dai a zuciya na wai ni ɗabi'atan na tare ina son su tafi wuta, kar Allah ya ban abin da nake so duniya da lahira, kar Allah ya bani. Amma abu ne na manzo Allah ya yi hukunci, Allah ya yi hukunci, bani da zaɓi, kuma ba zan yi musu ba, ba zan ƙaryata ba, saboda imani na da manzon Allah abin da yake faɗa gaskiya ne, imani na da Allah abin da ya hukunta daidai ne, baya kuskure. Wannan shine maganar da muke. Amma wani ya ce wai muna son iyayen mu za su tafi wuta, za mu tsaya gaban Allah da shi, za mu tsaya. Kai ba ma iyayen manzon Allah ba, iyayen wasu ma in sun tafi wuta, me zai kare ni, me zai kare ku? Aljanna nan tana da faɗi. Allah ma zai halicci waɗansu halittu ma a saka mata bayan mu 'yan adam ɗin, dai halittarsa a can sababbi a cike da ita. Akwai matan ma da ba su taɓa zuwa duniya suka masa bauta ba, hurin aini kuma Qur'ani ambata za a halicce su, kuma duk da ta ishe mu. Kowane ɗayan mu yana da aljanna kamar duniyar nan sau 10. Haka maza Allah ya faɗa. Nan ma mafi ƙarancin faɗan aljanna ne, mafi ƙarancin guri, mai ƙarancin mukami. To me abun hasada a ciki? Allah ya sa mu a ciki. Ba turnukuku, ba ture-ture. An gane wannan? Eh? Ban ji ba. Allah ya kiyaye ka. So.